والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا حتى تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم، وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم. يعلم ما تبدون وما تكتمون. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم، ذلك أزكى لهم، إن الله خبير بما يصنعون. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Yawuna wurin ga sai dai an fara. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أسعد خلق الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى جميع صحابته والتابعين ومن بعدهم بإحسان اتباعه إلى يوم قيام الناس لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kaddarce mu da haɗuwa da ku ƴan uwa musulmi a cikin wannan babban gari namu mai albarka, garin Koko, a wannan unguwa, a wannan masallaci na Alhaji Ata mai kayan waya, Masjidul Qur'an. Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. To muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya tattara mu cikin wannan majalisi babba mai albarka, majalisin ɗaya daga cikin 'yan uwa malamanmu na nan jihar Kebbi da kuma ƙasa da ma ƙasa da ƙasa, wato Malam Ahmad Muhammad, masu taimaka ma wannan da'awa ta addinin musulunci. Ko shakka babu, ba wanda ya cancanta a gode wa sai Allah. Amma kuma bayan godewa Allah subhanahu wata'ala, to yana da kyau a ce kuma mutum ya gode ma wasu daga cikin bayansa, shi ma don gode ma Allah ne. To garin Koko, kamar wanda na faɗi shekaran jiya, to shi ma dai yau kamar haka ne. Na ambaci wasu bayan Allah managarta da na sani a cikin wannan gari na Koko, wayanda Allah subhanahu wata'ala ya kaddaci, wato ya kulla alaƙar su da addini da kuma masallaci da makaranta. Ko dai ba a faɗi ba, kowa ya san ba ake ce Alhaji Isa mai yawa addinin musulunci hidima, kuma ƙarƙashin sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ɗazu muna magana da shi, ya ɗauko ha ɗakin su Malam Kabiru Gombe da ya ware cikin gida. Ya ce, ai Malam Kabiru daga bayan, ai ka ɗauko aikin ne kusa. Ka ɗauka tun bayyanan Malam Abubakar Giro, sahar da'awa, shuhurash, Allah subhanahu wa ta'ala ya hidimantar da Alhaji Isa da dukiyar shi da wayan da tare da shi, yaran shi, su darakta na agaji. Duk lokacin da za a yi tafiya na ƙungiyar Izala, in an kawo Koko na ake taruwa. Wasu ko da za su zo nan, wallahi ba su da shiri daga garinsu, nan wurin Alhaji Isa ake musu shiri. Wasu ba su da mai ga mota, can ake zuwa da su gidan mai an sa musu mai. In an dawo kuma nan za a yada zango, sai an ci abinci, kuma wanda bai da mai a sa mai mai, sannan wasu malamai a ba su abin da za su ga aljihu su je gida. Alhaji Isa ya yi ƙoƙari. Allah ya saka mai da alkhairi da shi da makamantan shi. Bayan haka akwai irin su Alhaji Yusuf Jamus, Alhaji Yusuf mai kayan kekuna wanda ke Yawo. Shi ma yana ɗaya daga cikin wanda suka taimaka ma addinin nan sosai da sosai. Akwai wasu, ina ba da labarin waɗanda a kusa-kusa ne cikin zuciyata, waɗanda ba su yi ta ba. Bayan shi akwai Alhaji Arzika Khalifa, wanda mafi yawa wasu ɗalibai na su Malam Ahmad Koko, waɗanda ke karatu ko na Muwaɗɗa ko na Bukhari ko na Muslim ko Riyadu Salihin ko tafsiri na tafsir Ibn Kathir da makamantansu. Idan kana so, Alhaji Arzika Khalifa zai ce kana so da irin su wannan tafsiru ayatul ahkam na al-Imam as-Sabuni, Rawai'ul Bayan, tafsiru ayatul ahkam. Na san in ka ce kana so kullum, sai Alhaji Arzika Khalifa ya ce babu da yi. Nawa yake? Ya ce ka je ka shirya. Yana kawowa ya ce ka je, Allah ya bada lada. Haka bawa Allah na yayi, kuma ya kwaso ɗaya ne ya turo cikin addini. Mu in mun shigo nan sai inda ƙarshen shi ya ƙare. Gashi nan kuma har yanzu ana ta yi da shi. Akwai ɗan uwa shi ma wanda nake sauka gidan shi, Alhaji Abubakar Likita, ya rasu, Allah ya gafarta mishi. Akwai irin su Alhaji Abu Mai Wake, akwai irin su Alhaji Na Allah, su matasa ne ga su Alhaji Na Allah, matasa ne ga su Alhaji Arzika Khalifa. To yanzu kuma akwai Alhaji Abdullahi Mai Omo Adamu kai, shi ma da makamantansu. To ba su kaɗai ba ne, abinda ake nufi duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka Ya tabbatar da ya ƙulla alaƙa shi da wuraren da ake karantar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka an waye gari yanzu duk wani matashi na Koko wanda ya waye, ba dai ba ƙauye ba, wanda dai ya waye, duk wani matashi wanda Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddarci a cikin Koko yake, inda ya waye, to za ka same shi yana da alaƙa da wannan majalisi, kuma yana wa addinin Musulunci hidima. Don haka da nada malaman su Malam Karbado, su Malam Abdullahi da Gwala da sauransu, su Malam Muhammad S Gari, Allahu akbar, ina yake? Yana masallaci. To muna gaishe shi, muna mai addu'a ta alkhairi. Dan girman Allah, duk wani matashi da ke neman yarda Allah subhanahu wata'ala makan shi ma dukiyar shi, ya tabbatar da ya hidimantar da kanshi da dukiyar shi wajen bautawa Allah, kuma ba wurin 'yan rawa ba, tunda manzon Allah ba rawa ya koyar ba, ba wajen makiɗa ba, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba kiɗa ya koyar ba, ba abin da yake akai sai Alƙur'ani da hadisi, wato maganganun shi da ya koyar da sahabbai suka haddace. Lokacin da sahabbai suka ɗauko rasuwa, aka rinka rubutawa ana ajewa, tunda masu abin rasuwa suke yi. Wannan ne yanzu aka samu wasu 'yan bid'a masu zaman kansu suka ce ba su yarda da maganar manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma su suna son a yarda da maganar su. To wayannan mutane, don mai hankali ya wajaba akan shi ya roki Allah subhanahu wa ta'ala ya kare al'ummar musulmi daga sharrin su. Allah ya shiga tsakaninmu da su. Duk 'yan ta'addan da an Najeriya kakaf, ba Allah bai halittan muna wasu 'yan ta'adda da suka musibaci al'ummar Najeriya ba kamar 'yan Ƙur'ani, babu su. Saboda mutane ne da suka hito ta hanyar yaƙar sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ƙarara. To muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya sa ku matasa ku gadi wayannan bayan Allah da na ambata, kuma su Allah ya kare musu mutuncinsu, ya kare musu zuriyarsu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙarfafa arzikinsu, ya ƙara ƙarfafa imaninsu, ya taimake mu, ya kare mu al'ummar musulmi baki ɗaya tare da su. Yau kuma ina ganin watan musulunci, watan Juma'a Allah, wallahi to duk bayanin da zan yi ba zan iya kwashewa ba, amma na san shi Ahmad in ya zo zai ɗora. Yana cikin malamai na zaure wayanda annan cikin garin Koko, kuma Allah ya taimake su, suna tare da Malam Isa ɗan Madina, baba kenan, suna tare da shi. Ga su malaman zaure, amma sunna suke taimaka ma da ƙarfinsu da abin da Allah ya ba su na ilimi. Kuma su ne malaman da mu 'yan izalanmu suna da rauni ƙwarai wajen ilimin lugha a wannan lokacin. Wallahi duk wani littafi da ya murɗe wajen shi ake zuwa yana buɗewa. Da yake mu yanzu matasa ba mu san irinsu ba, wanda yana da kyau a tabbatar da an himmatu da wannan bawan Allah, Malam Ahmad. Allah ya saka da alkhairi.
Su haɗe da Kiristoci da Allah da 'yan dambe da 'yan fim da karuwai da 'yan sauran batoci daban-daban da sun haɗa. Amma na ga wani sheikhi na wata ɗariƙa ya ce yanzu ma in za su hita, za su rinka hita ne tare da Kiristoci zuwa wajen wa'azi. In an kira zuwa mun abauta, su ce a kira Tijjani ko wani, su kuma su ce a kira Isa a bauta mishi. To Allah shi isan mu daga masu wannan ra'ayi, kuma Allah ya kare addinin Musulunci da musulmai ga wannan sharri. Ina ganin ban san inda za mu tashi. To kada a manta muna cikin Suratul Nur. Ita wannan Suratul Nur sura ce da Allah subhanahu wata'ala ya haskaka muna mu musulmai a cikin wannan da'awa ta mu, musamman masu kira zuwa ga sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan sura ce ta tona asirin duk wani mai son ya zagi matan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan sura ce Allah ya kare martaban manzon Allah ga hannun miyagun mutane. Kuma har yanzu makiya manzon Allah na bayyana suna nan bayyane, kuma suna shigowa cikin musulunci da dubara. Mutumin da ya zage babban matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya rage? Bai rage ba. Mutumin da Allah subhanahu wata'ala ya kaddarce shi da samun kiyayya da matan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wace alaka ta hada shi da annabi? Babu. To amma duk da haka sai gashi abin da ke biyowa baya, yau ana ƙoƙarin mu a mantar da mu martaban matan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ban dai ji daɗin zaman dattijan can ba. Allah ya saka da alkhairi. A kai zaman ka to yawwa. Jama'a, kada mu manta, yau muna ga watan musulunci na ba muka ce 22, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1447, wanda kuma yayi daidai da 13 ko 12, 13 ga watan Bature 2025. Wannan Suratul Nur da Allah subhanahu wata'ala ya tashi kare matan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam domin kare iyayenmu mu mu'minai, sai ya saukar da ayoyi da suka barantar da matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ita ce na Aisha radiyallahu ta'ala anha. Allah ya ce al-khabithatu.
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم.
Ubangiji ta'ala ya ce al-khabithatu, munanan mataye, miyagun mata, an tattale su ne lil khabithina, domin miyagun maza, munanan maza. Wal khabithuna, kamar yadda su kansu munanan maza, miyagun maza, Allah ya tattale su ne lil khabithati, domin muna daɗaɗan mata masu daɗin aure, masu daɗin mu'amala, masu daɗin zama na aure, masu daɗin bautawa Allah subhanahu wata'ala. Su Allah ya tattale su ne littayyibina, domin daɗaɗan maza wajen mu'amala ta aure, daɗaɗan maza wajen mu'amala ta addinin musulunci, daɗaɗan maza wajen ba mata kariya irin wadda addinin musulunci ya ba su. Don haka wa tayyibuna, daɗaɗan maza ingantattu na ƙwarai irin su manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da wanda suka biyo su baya, littayyibatu, Allah ya yi su ne don daɗaɗan mata da ke daɗaɗa ma mazajensu zuciyoyinsu ta hanyar keɓance Allah da bauta shi kaɗai, keɓance Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da mutaba'a shi kaɗai, keɓance Allah subhanahu wa ta'ala da bauta mishi da abin da ya shar'anta. Ula'ika alladhina zakarahum Allah subhanahu wa ta'ala min at-tayyibin wa at-tayyibat. Wayancan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace su na maza wayanda suke daɗaɗa ga shari'a, daɗaɗa ga mu'amala, da mata daɗaɗa maza da daɗaɗa ga mu'amala, Mubarra'una ababen barrantawa ne mimma yaqulu al-kuffar wal munafiquna fi sha'anihim. Wato Allah zai barrantar da su ga abin da kafirai da munafikai suke faɗi game da sha'aninsu. Don haka Allah ce lahum suna da maghfiratun gafara wa rizqun suna da arziki karimun mai girma. Wannan gafara ita ce Allah zai gafarta masa zunubansu, kuma wannan arziki mai girma shine rufin asiri duniya da kuma tsira daga wuta da kuma kai babban gida shine aljanna. To tunda munasaba ta kawo a ambaci mutanen kirki maza da mutanen kirki mata, sai Ubangiji ta'ala ya ƙara munasaba ta kiran masu imani, bai kira ya ayyuhan nasu a nan ba, tunda ana magana ne wajen mutanen kirki mubarra'una mimma yaqulun lahum maghfiratun wa rizqun karim. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها.
Allahu akbar.
ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
Masha Allah. Kai, gaskiya kana karatu, Allah ya saka da. Ubangiji ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wayanda suka yi imani. Annida'u fil asli talabu iqbalil munada, kullun kira ga asali ana neman an ce wane ka ce na'am. Wal muradu bihi huna wa fi ghairihi, abin nufi da shi a nan ko wani wuri, wato ana buƙata a tambaye mu faɗaku. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ambaci mutanen kirki ya ce ababen barrantawa ne ga duk abin da munafikai da kafirai za su faɗi. Ishara ce game da cewa kai mai imani zaka ga kissa, zaka ga keta, zaka ga kazafi, zaka ga suka, zaka ga sharri. To amma ka sani tunda kana kan hanya Allah fa zai barrantar da kai. To don ƙarin ƙarfi sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wayanda suka yi imani, sai mu faɗaka. Dole ne kuma a koya mana mu'amala ta yadda za mu yi zaman tare na yau da kullum. La tadkhulu buyutan, kada ku shiga gidaje ghaira maskunatin, wa'anda ba ghaira buyutikum, wa'anda ba gidajen ku ba da kuke mallaka. Hatta tasta'nisu, har sai kun sansance. Alisti'nas huwa alistibshar, mutum ya zan wato ya ɗebe damuwa da abin da zai yi mu'amala da shi. Kalmar isti'nas kalma ce da ke nuna a samu alaƙa kyakkyawa, wato sai kun sansance da cewa za ku nemi izini ga mutanen gidan. Shi yasa ake fassara ta ne da sai kun nemi izini. Wa tusallimu ala ahliha, kuma sai kun yi sallama ga ma'abuta gida ɗin, wato sai an gabatar da sallama. Wannan sunna ko da Izala ta zo wallahi babu ta. Da ƙarhi mutum zai shigo, in ma ka yi sallama wani ma sai ya zage ka ya ce gidan nawa sai ka yi sallama. Zowa Izala Allah subhanahu wata'ala ya samar da wannan. Duk wayanda suke sababbin musulunta ne ko sababbin haihuwa ba su san irin alkhairin da ya shigo wannan ƙasa kafin shigowar Izala ba. Mu lokacin tashin mu muna yara, wallahi ko roƙon ruwa ake yi, in an yi roƙon ruwa ba samu ba, da matan liman, da matan hakimi, da matan makaɗa, da matan sarkin maƙeri, sarkin maƙera ko da matar Sarkin Fawa, ko wace za ta ɗauko babban rigar mijinta, babu wando babu buje, su ratayo su shiga gari, sai sun ga inda maza suke su yi botso. Kun mance lokacin da ana dagumalle ko dagumaye? Tsakani da Allah, wasu na cewa dagumaye, wasu na cewa dagumalle. Billahi lazi bayyana Izala an ka rusa wannan an ka bari. Hamma sai sun bari sun ga inda maza suke, sai su zo su yi musu botso, duk su kwashe riguna, da matan liman ciki da gafakan tara ta yi, da matan ladan ciki da sandarta ta kiran sallah ta yi, da matar sarkin makera ko dai ta ɗauko a wantaki ko wani abu daga cikin kayan kira. Matar Sarkin Fawa za ta ɗauko barho ko baho wanda yake fawa ciki. Kowace mace za ta ɗauko ta alama ta shigo.
Haka suke yi, kuma sai su yi sa'a da an kai ruwa suna wasan, sai su ce eh kun dai yi ba ku samu ba, mu mun kai mun ka samu. Haka izala ta samu ƙasa ga, amma sai ka ji mutum ya ce bai san abin da izala ta kawo ba, kaza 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 kaza, saboda sakarci da rashin sani ya kamata. Idan rana ta kama wata a ƙasa ga kiɗi aka yi da duma da kalangu ana yawo rana suke bawanki. In an kawo garkan malami ko makaranta allo, shi makiɗin da kai ne zai ba da kwakwakwab cewa a dakata, an kawo garkan malamai. Yanzu kuma da izala ta zo an ka wayar da kan mutane, tun da su ba da nassi suke kafa hukunci ba, da sun ka kafa sun ka rasa dalili, sai ya zama masallacin ma yanzu na ake shiga ana kiɗi, nan ake shiga ana kiɗi. Don matan ƙasa gada ba wadda ka sa hijabi. Zowa izala ne Allah subhanahu wataala ya kaddarci aka samu mai sa hijabi, aka koyi sallama da neman izini wajen shiga gida. Na san da wani tsoho da ya ɓaci wani abokina cewa in ka tai ka faɗa ma ubanka, kai kana ƙoƙarin raba alaƙa ta da yana ƙoƙarin raba alaƙa shi wato da baban yaron. Gidana ba gidan sallama na gare ka ba. Gidana ba gidan sallama na gare ka ba. Rashin kunya na. Kuma kana son ka raba alaƙar da tsakanina da ubanka, sai in izala ka ɗauko. To ya za ka yi da irin wannan? Don haka ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wayanda suka yi imani, la tadkhulu buyutan, kada ku shiga gidajen da ghaira buyutikum, ba gidajen ku ba, hatta tasta'nisu, har sai kun sansance da mutanen cikin gidan kun nemi izinin su. Wa tusallimu ala ahliha, kuma ku yi sallama ga ma'abuta gidan. Dalikum, wancanan ku neman izini na hanyar sansancewa, wancanan ku yin sallama ga mutanen gidan, khairul lakum, shi kadai ne alkhairi gare ku. Kin yin haka ba alkhairi ba ne, ba wannan ne mafi alkhairi ba. Wai a ce wai abin nan shi an mafi alkhairi ko wannan kadai shi dai alkhairi. Kin yin sallama, kin neman izini a cikin gida, to wannan zai sa mutum ya riski abin da bai dace ba. Kamar yadda wani bawan Allah lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, ya rasulullahi, gidanmu ne, ina son in shiga sai na nemi izini. Yace kware ko, a ɗakin wurin da mamata take kaza kaza. Annabi ya ce kana son ka same ta tsirara? Yace a. Yace to ka nemi izini. Yace gaskiya ne. La'allakum tadhakkarun, lalle lalle ku in kuna riko da wannan za ku rinka wasuwa, kuna tunani, kuna tunatar da yan uwanku irin abubuwan da za su zama muku alkhairi. Ƙa'ida ce wannan aya tana karantar da mu mu'amala ta zaman tare. Kenan ko da gidan ubana ne zan shiga in ce assalamu alaikum, ko da gidana ne ni da matana in ce assalamu alaikum. Me yasa malaman fiqh ma namu na malikiya da na shafi'iyya suka bi hadisin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Magana kuwa askari ka duba za ka gani kitabu salati safar, na cewa mutumin da ya je wajen tafiya in ya dawo dare yayi kada ya zo ma iyalin shi kwatsam cikin dare. Ai fuka hawa sun faɗi wannan, amma an ba aikin da shi ana dai karantawa kawai ba don a ɗabbaka ba. To jama'a, Ubangiji ta'ala fa ba zai ban mu kamar yadda muke zato ba, sai ya turo mana wanda za su yi mana bayani. Wanda zai mana bayani shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma yayi bayani. Wayanda yawa bayanin sun wa na bayan su bayani, wayanda yawa bayanin sun wa na bayan su bayani, wayanda yawa bayanin sun wa na bayan su bayani har zuwa gare mu. Abin da za mu ɗauka nan, mu tabbatar da muna ɗaukar shi ne da sunan za mu faɗa musu. Mu ba mu da buƙatar mutumin da ya fahimci alkhairi ya ɓoye. Don haka Allah ya ce fa in lam tajidu fiha ahadan.
فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم والله بما تعملون عليم.
Na'am. To yana yiwa lokacin da ka zo shiga gida baka samu kowa ba, ya za ka yi? Sai Allah ya ce fa in lam tajidu fiha ahadan, idan ba ku samu kowa cikin gidan ya karɓa muku sallama ba. Dan an ce fiha, idan ba ku samu ko mutum ɗaya daga cikin mutanen gidan ya karɓa muku sallama ba, ai ba shiga za ku yi ba. Fala tadkhuluha, to kada ku shiga gidajen har sai yaushe?
Hatta yu'dhana lakum, sai an yi muku izini. Wannan ita ce karanta wadda Allah subhanahu wata'ala ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ita. Wa in qila lakum irji'u, idan kuma an ce ku koma, ai ku dan ina zuwa. Kuna fahimtar wannan? Bahaushe bai cewa koma, sai dai ya ce ina zuwa. Ina fata muna tare, shi ake nihi. Ana ganewa? To farji'u, ku jira din, ku yi haƙuri. Ana fahimta? Huwa, komawa din, azka, shine kawai mafi tsarki, lakum, gare ku a wannan lokacin. Kutsawa ko ku kasa ɗauka abin da ya gaya muku, wannan ba alkhairi ba ne. Sai Allah ya ce wallahu bima ta'maluna, Allah kuma ga duk abin da kuke aikatawa alimun, masani ne. A nan wurin kalma alima tana buƙatar maf'uli biyu, amma sai ba a sa mata ko maf'uli guda ba, saboda abubuwan da kuka sani suna da yawa, an ce a sa sunan wuri zai cika. Sai Allah ya ce wallahu bima ta'malun, ai wallahu bi'amalikum alimun, Ubangiji masani ne game da ayyukanku. Duk abin da kuka aikata kenan ya sani, ko na alkhairi ko na sharri. Wannan ke nuna Allah na tsananin ƙaunar bayin shi, ta inda duk alkhairin da ka aikata Allah ba zai bari ka yi hasara shi ba. Kamar yadda in ka aikata sharri Allah zai tattala ma abinka don ka san ba a zalunce ka ba, kai ne ka yi abinka. To wannan ya zama muna izina. Mutumin da ke bid'a ko yana shirka ko wata ɗabi'a wanda ya san da ba ta alkhairi ba ce, to ya sani abin wannan nan a wurin Allah subhanahu wataala. Kamar yadda alhamdulillah mutumin da ke aikata alkhairi shi ma Ubangiji ne mishi bushara ga wannan aya na cewa wato ba zai tozartar da aikin shi ba, Ubangiji ta'ala zai tattala mai al'amuran shi wato cikin ladaddakin da yake ajewa a cikin illiyi ranar alkiyama, sai kuma Allah subhanahu wata'ala ya saka mai da wannan. Allah ya ci gaba yana cewa
ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
A nan duk dai ƙarin bayani ne Ubangiji yake cewa laisa alaikum junahun, babu laifi a kanku, an tadkhulu buyutan ghaira maskunatin, don kun shiga gidajen da ba zaunannu da mata ciki ko jama'a ciki ba, fiha mata'un lakum, muddin kuna da kayayyakin jin daɗin ku ciki. Daga cikin irin wayannan wurare, gidan ƙungiya wanda babu kowa ciki, idan an tashi shiga to ko baka yi sallama ba kana da damar ka shiga, amma dai ka yi sallama shi ya fi, neman izini ne ba za ka yi ba, don kaya ɗaya ciki za ka buɗe ne ka shiga. Daga cikin irin wayannan wurare akwai class, aji. Aji ne Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci ba wasu a ciki zaune ba, ka tashi shiga ba sai ka nemi izini ba, amma za ka yi sallama ma kanka in ka yi ka kyauta, in ma baka yi ba kana dama ka shiga. Da sauran makamantan wurare wayanda Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci suna da irin wannan siga. Ubangiji ta'ala ya ce wallahu ya'lamu, Ubangiji shi ke da sanin ma tubaduna, abin da kuke bayyanawa ya ku al'umma, wa ma taktumuna, da wanda kuke boyewa. To yau ga mu cikin wani irin yanayi a wannan ƙasa tamu mai albarka, wanda duk abubuwan da muka yi na alkhairi mu mun san su, wayanda muke yi na sharri mu ma mun san su. To jama'a, ya za ya gyara? Duk wanda aka ga duk wata gwamnati, duk wani malami ko na ɗariƙa ko na izala, kowa yanzu ya riga ya san gaskiya bayyana sunna cikin wannan ƙasa. Abu ne sananne mutumin da a cikin wannan wuri ba ya jin kunya wani ya gane shi a ce an gane shi wurin sauraren tafsiri. Amma na tabbatar da za ka buɗo waya ka buɗo wani tsiraici ba ka son wani ya gani. Haka ne ko ba haka ba? Kamar ni yanzu ina jin kunya a gane ni wurin bid'a, wata wazifa wanda ba wazifa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. Ni yanzu ina jin kunya a gane ni wajen dambe ko wajen kokowa ko ni yanzu Ina jin kunya a gane ni wasu wurare da dama, amma ina jin kunya a ce an ga Saminaka masallaci. To menene ke ɗaukan mu yau muna zaɓen makan mu abin da an na wahala? Don menene wahala? Abinda baka son a gane kama wurin, to nami kuma in ka je sai an baka zunubi. Ibada wanda ba ta da amfani. Har mu dawo yau sai mun yi gardama game da abin da a cikin Alƙur'ani da hadisi. To in ko mun fahimci wannan, duk mutumin da Allah subhanahu wata'ala ya kaddarce shi da samun fahimta ya zan ɗan izala ko ɗan Ahlus sunna ko ɗan alkitabu was sunna ko ɗan ansarus sunna ko ɗan salafiya ko ɗan manhajin salaf, to bai kamata ya ji kunya kowa ba duniya ga wallahi tallahi. Tunda Ubangiji ya san abin da kowa ke yi da wanda muke ɓoyewa da wanda muke bayyanawa. Ban san dalilin da zan ji kunya kashe dukiyata wajen wa suna aiki ba, kamar wadda dole in ji kunya kashe dukiyata wajen taimaka ma bid'a. Wallahi wallahi aiki ya kawo ga hannunmu, kuma sunna ta kawo wurin da in ka saki yanzu Allah ɗaya san bala'in da zaka faɗa. Saboda yanzu ne hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tsarin shi ya bayyana, wanda yake bayyana ma cewa yaya za ku kasance idan duniya ta rikice, lokacin da al'ummar duniya gaba ɗai sun kai muku aggai suna son su ga bayan ku, halin da ake ciki yanzu ke. Duk inda wanda ba Ahlus sunna yake ba yanzu, da za ka tambaye shi me ya tashin hankalin, zai ce wa Ahlus sunna. Har an samu wasu lalacewa yanzu ba masu son annabi kamar 'yan ɗariƙu. Shin menene son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Menene son? Idan ni zo da karatu, ka zo ka ce ga abin da ya karatu na falala so dubu kaza, don Allah masoyi na kake? Don kayi min waƙa baiti dubu kala 100, me ya rana wannan waƙa? To amma kuma sai ka ga mutane ƙoƙari suke suna ta fafarito. Kwanaki na taso zan zo ya wuri, zan zo Saminaka wajen daura, sai na haɗu da 'yan maulidi sun tara hanya, ko ina na zagaya sai na biyo, ashe suna nan suna bidiyotin dina. Bayan na wuce, tunda sun tara hanya sun yi dogon bidiyo nawa, sai sun ce alhamdulillah, gaskiya yanzu ta riga ta bayyana, an samu ci gaba. Yanzu malam Saminaka shi da kai ne gaskiya ta bayyana ga yanan wurin maulidi. Mutane ko eh lallai ko wallahi wallahi haka nan suna ta halba ma jama'a, ana halba. Wani cikinsu da an ka nuna mai ce ya rantse da Allah, billahi lazi in ma wurin na je to ba maulidin ya kai ni ba, sirrin su ne taito ko mutu ku saurari abin da zai faɗi kan bisa ba ku da hankali. Ai wanga ba taimako ne ba, cuta mai ne kuke ba, tona ma ɗariƙoƙin mu asiri ne kuke son ku. Don haka ku yi gaugawa ku daina wannan surutai. Wallahi sai ya ce mana zarafi cikin kwanukan, kuma ba dai kun gane shi ba, kuma kun ga kwamacalar da an kai wajen maulidin nan, ya ga matan nan an ce ya gane su. To kaga kenan kowa ya riga ya san abin da a gaskiya yanzu. Don haka babu abin da ya rage mana yanzu wallahi tallahi illa mi mu bi sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yanzu babu tilastawa, don kayi izala ba mai ƙwace ma mata, ba mai ƙwace ka gidan haya, ba mai ƙwace ma gonan aro, ba wanda zai kashe ma aure, ba wanda zaka tashi neman da yashi ya ce baka zuwa. To mi an wuya izala yanzu? Menene wuya sunna? Na ji mi an wuyata. Babu wahalar zuwa wajen wa'azi yanzu, ko wane gari Allah ya ɗauko takakurin malami na sunna waɗanda sun yi nada karatu, nada ƙarfin imani sun kai, amma wallahi na yanzu sun yi su karatu. Ai da wani sura nawa ma iya fassarawa, amma da haka nan yaka ƙoƙari ya riƙe ya cije har ya mutu ya koma ga Allah da imani.
Yanzu kuma ɓannar ta riga ta yi yawa. Komai kirkin ga sai ka ga tsirecin mace. Komai kirkin ka, wallahi sai ka ga macen da bata dace ka gani ba, kuma sai ka ga shawarta. Tunda kamar mai azumi ne ya ga ruwan sanyi, ya zai yana cewa bai shawar ruwan sanyi? Don Allah fa, irin halin da duniya take ciki yanzu, abin yana da ban tsoro. Wata rana ina Kano, zan je Sudan, na je majalisin Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, yana karantar da Alfurqan. To sai ya ɗauko kissa makamanci haka, yanzu abin zai kai shekara 10, ƙila ya manta. To sai ya ɗauko wannan ɗabi'a na cewa yanzu ina mutum zai je bai haɗu da mace ga tsirecin ta ba. An ka ce wallahi tallahi akwai matsala, wallahi haka nan. Ya ce ba inda za ka rawa yanzu sai ka ga haram. Sauƙi kurum a ce yau kana cikin mutane masu tauhidi na Allah, dan in zunubi ya kai daga Koko zuwa Lagos, ya zagaya ya kai Borno ya dawo, wallahi ladar tauhidi tana rinjaya shi ta mummuke shi ya zama komi ba. Duk wani romo da za a karanta ma a ce zai wanke ma bala'i 100,000 da zunubi kaza, yayi ma kaza kaza, billahi allazi la ilaha illallah bai kai ladar tauhidi ba. Kun karanci kitabu tauhid, kun karanci hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da shi da sahabin shi wanda suka hau jaki, kowa ya san hadisi. Kun ji abin da ya faru, kun ji abin da ya faru ga Annabi Musa alaihi salam, da ya ce ya Ubangiji ka sanar da ni du'a'in da zan rinka roƙonka da shi. Duk da yake hadisin yana da rauni, ya ce ka rinka cewa la ilaha illallah. Ya ce ya Ubangiji, kullu ibadika yaquluna la ilaha illallah, duk bayinka suna cewa la ilaha illallah, ka dai saman min wani. Ya ce ya Musa. To wani na iya cewa to ai mu la ilaha illallah mu mun hi kowa faɗi ga baki ba, amma ba aiki ba. Za ka ce la ilaha illallah kana ɗaure da bakin dambeni an yi ma la ya shiga rataya, ina batun la ilaha illallah. Kana ɗauke da la ilaha illallah, kana nan in an ce ma cikin Bukhari akwai matsala kana yadda, an ce ma cikin Jawahirul Ma'ani akwai matsala baka yadda. Ina ingancin abin nan? Shi faɗan bid'a ya yadda Bukhari ba littafin ƙwarai ba ne, amma ya yadda Jawahirul Ma'ani na ƙwarai ne, lahiya lawaki, duk abin da an ka faɗi ciki daidai ne. Irin wanga mutane ne ka ce a haɗu wuri guda a yami haɗa muke wuri guda, garinmu guda, ko yan izala da ya ciki, to wace rabuwa akwai? Kowa ya san matar shi, kowa ya san gidan shi, kowa ya san uban shi, kowa ya san gonan shi, ya san shagon shi, in ma'aikaci ne ya san ofis ɗin shi. Muna nan gari guda, kuma ga ka'ida Ahlus Sunna bai horma wanda cin mutunci. Baka iske wasu na ibadar suka je ka ce zaka hor musu, in dai kai Ahlus Sunna ne. Kullum abin da zaka yi ta ƙoƙari kai dai a tabbatar da baka taba kowa ba, kuma kana nan kan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kana bauta mishi. Kullum wannan shine abin da ya kamata Ahlus Sunna su himmatu da shi su gane. Kuma ba kowa ke son a hito a faɗa mai gaskiya ba. Wannan aya da za mu karanta, shekarar da Allah subhanahu wataala ya kaddarci za a kafa shari'ar musulunci a jihar Kebbi, akwai daga cikin sarakunanmu na Najeriya, Sarkin Argungu, wannan Alhaji Sama'ila Muhammad Mera, da shi da makamantan shi, Allah ya saka musu da alkhairi, ya kare musu martabarsu. Sai ya kira Malam Abubakar Giro, ya ce yana son a haɗu a kiran mai malamai a zo a yi mitin gidan shi don a san yadda za a wayar da kan mutane da za a yi da marece. Daga cikin yan uwa wanda suka je daga Jega akwai Malam na ayi, da shi mun kai zama, akwai Amiru nan. Lokacin da za mu shiga, to lokacin sarki bai tare gidan ba, amma an gyara fada sosai da sosai. Za mu shiga kenan, mai zai faru? Sai Malam Bala Dankal ya ce ina sami naka? Ne ce gani, Allah ya gafarta ma malam. Ya ce zo mu tai baraya sarki in gwada ma sunan dawakan da Imrul Qais ke magana cikin shu'ara. Sai ko ni ce to in mun ga zo, ya ce kaga wanga doki shi na Imrul Qais ke ce maka kaza, kaga wanga doki shi na Imrul Qais ke ce maka kaza.
Sai mun ka ga 'yan fitiyano suna shigowa da uniform da yawa. Sai na ce, "A ba an ce wa'azi za a yi ba?" Ya ce, "Ai bari, na samu leakage. An ce 'yan an zo gidan sarki 'yan izala na mamaye wuri. To da an je mu yi sauri mu yi zikiri mu rikita wurin. Kuma ya an ka ce sai a yi zikirin Muhammadu Mera baban sarki, a yi ta mai addu'a ana kuka, dole sai a gabatar da mu. In ba haka ba za su ƙwace mana wurin." Na ce, "Malam, kaji kwahin ka ce kwabo wuri ya cika. An ka ce in an je su nuna sun yi mu ɗa'a." A Argungu an kai wannan. Lokacin da mun ka taru muna nan sai sarki ya shigo. Sarki na shigowa, cikin masu neman a ce suna ɗa'a, wani limami sai ya tsalle ya faɗi kwance ya gaida sarki. Sai ko dogarin na ɗan gwaggo ya ce, "Gafara ɗan talakawa, sarki ya ji." Wallahi sai ya kasa tashi saboda kunya ta yi mai yawa. Wato in kake sunna sai ka wahala gaban zagaye. Ka gane me zai faru? Cikin ikon Allah sai kowa ya sha jinin da ke shi. Sarki ya shiga ya zauna, shi dogarin sai ya komo nan ƙofar shiga sai ya zauna. Sai an ga ce a shigo. Sai na ce, "To lallai yau za mu samu saɓani da Giro. In dai faɗuwa za a yi haka, wallahi tallahi ni ban shiga." Sai wasu sun ka ce, "Haba, ai ba, bari dai mu gani." Duk wanda zai shigo ko sai dogaran shi mai hannu, sai ka ga ya faɗi ƙasa. Sai ya ce, "Sarki ya amsa, ɗan talakawa gafara." Sai mutum ya rinka jan kugu yana tahiya yadda kasan mota ta bugi bayan shi. Na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Har sun ka caye, na ce, "Ku bari in kun ga Giro ya faɗi mu bashi." Ƙwarai kuwa. Allah malam, to don me ba a yin haka nan? Muna nan ko kowa ya tsaye, Giro bai shiga ba, Malam Bala Dankal bai shiga ba. Mu muna nan yan izalan mu marasa kirki da ake cewa kuma. Me zai faru? Sai daɗa sai mu shiga ta kawo gare mu. Sai Giro ya zabura, sai ya yunkura ya taso. Ko da dogarin ya dubo, sai ya ga Giro hanka tahe. Sai ya ce, "Ƙur'ani sarkin gaskiya." Wallahi malam. Ya ce, "Hadari malhar duniya. Faɗa musu gaskiya, Abubakar Giro. Faɗa musu gaskiya. Sarki ya gode. Kaza, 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 kaza." Wallahi sai ya wuce kawai, Giro ya wuce tsaye kat, kat. To dama sarki duk wanda ya je ya rufe abin ganin nashi, yana ganin Giro sai ya haka, sai ya kwaɓe shi. Sai an ka zo an ka gaisa. To su ko duk an taru haka, sai Giro ya koma haka. Muna ganin Giro ya shiga kayi mu ma sai mun ga, ya ce, "Sannun ku marasa kirki." Muka zo muka shige. To muka zo muka shige abin. Ko da muka zo muka ga inda Giro yake ya zauna haka, sai to wuri ne tunda wato ko gobe an ka ce za a haɗu, in dai har za a haɗu, dan Allah ina ba da shawara, duk wani Ahlus sunna an ka ce za a haɗu, dan Allah abin da duk wanda duk ya kire ka ga haɗuwa ka yarda, in dai Allah za a bi. Amma mu haɗu kawai haka kawai don wani ya sassauce wani ga addini, wannan wallahi tallahi bai da amfani. Nasiha ce. Me zai faru? Sai an ka fara tattaunawa kamar haka. An ka ce ai addu'a. Lokacin da aka ce ai addu'a, malamin da aka sa yayi addu'a, akwai wani littafi da ake ce ma Baro Uwa Uba, wanda da matsayin ke amfani da shi. To akwai sunayen manyan manyan aljanu ciki. To in an tashi wasu in za su yin babba addu'a, sunayensu ake kira ana addu'a. Wani ya haddace su sai su ji daɗi saboda kalmomin suna da baka-baka da sauransu. Sai wanda aka sa ya addu'a jagoran sai ya kama wannan. An kai addu'a, an ka shafa. Sai Malam Bala ya ce, "Ranka ya daɗe, akwai addu'a don ba ya addu'a." Malam Bala dan kan Allah ya ramshe shi. Sai an ka ce, "A sha Malam Muhammadu. Ai tunda an taho wajen haɗa kan jama'a," ya ce, "Addu'a an ka ce ai addu'a ibada ta. Sunayen aljannu na." Sai wuri ko ya ba da ca. Kuma sunayen aljannun ne. Inda ga gaskiya Za a samu salati guda daga cikin salatotin Annabi sallallahu alaihi wasallam a karanta shi, ko ɗan dambe ya karanta ta yi, in dai musulmi ne mun yarda. Sai an ka ce yanzu addu'a gada an ka yi ba ta yi ba, ya ce wallahi ba ta yi ba. Sai ya ce ku matasan ga cikin ku a samu mai addu'a, sai Amiru ya kata. Sai wannan addu'a ta Sudais, in ka yi salati an ka shafa, ya ce masha Allah. To kaga inda gizo ya fara takin saka. Don haka ko da kun ce a haɗu, ya ku yan izala masu ƙoƙarin a haɗu, wallahi ba ku zuwa daidai. Ya ishe ku lokacin da muka haɗu da yan Jos tsakanin, kana ji kana gani, ka ga mutum na saran ma ƙafafu kawai saboda ɗaya ba ku ɓangare guda. Sai sarki ya ce yanzu tun da shari'a za a aza, kuma mu muna son a karantar da mu sunna, kasan shine aikin sarkin Argungu. Ya ce dole karuwan ga sai sun bar karuwanci kenan. Wasu suna da ciwon kanjamau, wasu suna da ciwon tari, wasu suna da wasu cirutoci. Ina neman shawara ku don Allah, yaya za a yi da karuwan nan? Sai Malam Bala ya ce assalamu alaikum. An ka ce wa alaikum assalam. Ya ce ranka ya daɗe, Allah ya hore kai kan nemi a yi zaman gaba, kowa ya saka ba, kai kace a yi. Kuma Allah ya hore ma duk karuwar da ba ta da ciwo ta samu mijin aure, ka yi mata aure, ranka ya daɗe, ka yi mata gado. Zai kare martaba ta sarki ya ce an gama za a yi. Ya ce to wayannan ko da aka auna an kasan suna da ciwon kanjamau, sai a samu ɗan jalli sai a ba su sai gyaɗa suna soyawa su zauna nan ƙofar gidansu. To shi malamin da ya yi addu'a an ka ce ya kira suna aljanu, sai ya ɗaga hannu. Sai sarki ya ce mai ke faruwa? Ya ce ranka yadda sana'a ga mace haramun ne, don Allah ya ce wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Sai Malam Bala ya ce Allah sarki, baka gane abin da nake nufi ba. Wayanda adda curutoci na kanjamau suna da ciwo ba su auruwa, yaya za a yi da su? Ya ce to ni dai abin da naka cewa Allah ya ce wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa kullil mu'minati yaghudduna min absarihin. Sai Malam Bala ya ce ba magana ake ta ilimi, kada mu kawo bambancin wani abu. Ni abin naka so ko mi za mu yi mu'aza shi gaban ubanmu muke gaban mai martaba, saboda ga jama'a na yanzu ku dubi matasan da a tare da mu, idan ba mu aza su akan turba ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam an samu matsala. To shine sai sarki ya ce to yanzu dai ku an malaman mu sai ku yi abin nan. Sai Malam Bala ya ce muna son mu yi tazyilul ahkam ne, wanda ya karanci usulul fiqh ya san abin da nake nufi. Sai shi wannan bawan Allah sai ya ce ina in dai sana'a ce ga mace, to sana'a ga mace haramun. Sai Malam Bala ya ce to ranka ya daɗe, waɗanda adda kanjamau ɗin wanda duk an ka gane ta a kai ta nan waje ne, sai an ga ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san da mutane ba a kwashewa lahiya da su. Shi yana son sai ya rama ne game da mi. To duk abin da kake ji ga mutum in yana kan gaskiya ka bar shi ga gaskiyar shi, kai mai gyara inda yake da kuskure. Wannan shine tsari. To rigima ta yi yawa dai, sai sarki ya ce wannan shawara dai da Malam Bala ya basuwa ina ganin kamar za ta yi sauƙin biya, don na ga abin ya kawo cece kuce, tunda shi bai da kai mai kanjamau gida ne ko yana yadda. To nan kuma sai an ga ce to ya za a yi wa'azi tun daga wa'yan daban akwai wanda ko sallah bai bin mutane. Shi ma nan cikin malaman wani ya faɗi kaga an san da kowa da wa ake. Sai shi wani malamin sai ya ce assalamu alaikum. Mai martaba ya ce bismillah. Ya ce tun daga shi za a aza shari'a, za mu kira mutane don su yarda da shari'a ga. Don Allah ina roƙon arziki in mun tai wajen wa'azi mu yi liman guda. Kada sai an fara sallah wani ya ɗau buta ya ce tsarki zahina lokacin. Don haka nan suka yi mana wasu mutane in muna haɗuwa da su. Wato ko da za su dawo sai batun arwala, kuma mutum shi ta yanga wajen arwala sai ya san da wasu sun kare sannan su su yi nasu jami'i. Kaga ba a cin nasara don kenan ba mu ta yi saboda Allah ba. Sai an ga ce awo lallai haka nan na gaba ɗaya sun kai ruhu. Sai Malam Bala ya ce assalamu alaikum. An ga ce wa alaikum assalam. Ya ce kun ga haɓata? An ga ce eh. Aske geme na kai sabo ne bai da kyau.
Gaban sarki muke, mu ji tsoron Allah, duk abin da mutum ka yi ya bashi nan. Ni dai yanzu zan bage mai, dan na san akwai masu kyamata saboda wannan. Kuma in akwai wani aibi da an ka san ina yi, don Allah a faɗa min in tuba in bari, saboda a samu haɗin kai. Sannan wanda ya san yana wata wazifa wadda saboda ita wasu abba su bi ne, to don Allah mu haɗa kanmu, mu tai baki guda, don Allah kowa ya tuba ya ce ya bari. Na tabbata liman guda za a yi, ba a samu matsala. Sai sarki ya ce da kyau, wannan yana da kyau. Shi ma sai rikici ya ɓarke, rikici sai ya taru ya ɓarke, tazau tazau tazau. Sai Giro ya ce assalamu alaikum. An ga cewa alaikum assalamu. Ya ce to mu limamin gari, shi limamin gari bai wazifa kowa, bai izala, bai ɗariƙa. Sai ya ce shi an limamin mu, duk inda za mu je sai ya ba mu sallah. To shi ko bai zuwa wajen taro ko ina. Sai Giro ya ce amma in bai samu mu ko a ba mu na'ibi. Babu wanda za a yi, dole sai ko akwai wanda bai yarda da wanga ba. Sarki ya ce a ina ganin ai kowa ya yarda, kowa ya lallai haka nan na kaza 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 da sai aka tashi. Ai ko jami'in sa ya buwaya saboda mu hadda liman shi wancan bai zuwa. To abin da nika so mu sani, in an ce mu zo a haɗa kai, kada mutum ya ce bai zuwa wajen haɗin kai. Duk wanda an ka kira ana so a haɗa kai, wallahi yana da kyau, wallahi tallahi yana da kyau mu haɗa kanmu wuri guda, mu zama musulmi, babu tsangwama, babu wani abu. To amma akan me za a haɗa kai? Kowa yayi nashi. To in kowa yayi nashi kenan ba haɗa kai ba. Ina fatan muna tare sosai. Don haka Ubangiji ta Allah ce qul lil mu'minina yaghuddu min
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم.
Lokaci? Na'am.
ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون.
Ubangiji ta Allah ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qul lil mu'minina yaghuddu, ka ce ma mu'minai su runtse min absarihim ga gannansu, wato su rufe ganinsu, su rufe ganinsu bi ma'ana su kau da kansu ta jihar da ba su ganin matan mutane ke. Wa yahfazu furujahum, kuma su kiyaye da farjujjukansu, wato su tsare farjujjukansu sai bisa ga hanya ta shari'a. Dhalika azkalakum, wannan azkalakum, wannan ne abu mai tsarki gare su, abin da ba haka ba ba tsarki ba ne. Inna Allaha khabirun, lalle Allah ne masani bima yasna'un, game da abin da mutane suke aikatawa. Lokacin sallar isha'i, to Musa guda ko da yake ba ta shigowa, akwai daji, za mu kwana daji, kuma bai dace a kwana daji ba tunda mun san wada ƙasa take yanzu, ko ba haka ba? Eh, a yi haƙuri kalilan wa dalla. Allah ya saka da
أعوذ بالله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheikh Dr. Abubakar Muhammad Saminaka, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara ma dakta albarka. Alhaji Muhammadu, Allah ya kai rahama cikin kabarinsa. Allah ya sa kabarinsa ya zama raudatan min riyadil janna. Hajiya, Allah ya ƙara mata lafiya. Wato ni ba wani dogon jawabi zan yi ba. Illa zan ɗan yi nasiha kaɗan ga babana kuma malamina Sheikh Dr. Abubakar Saminaka. Jama'a, kun ji jawabin da shehi ya yi ko? So tsakani da Allah, ina tsammanin cikin labarin da ka bayar, dakta, kusan mafi yawan majalisin ga ina yawan ba su wannan labarin, irin abin da ɗan gwagwaye mana. Ya ce sa alƙur'ani mai faɗin gaskiya da ikon Allah. Wato dakta, cikin baiwar da Allah ya maka, zan gaya maka ne don annabi ya gaya masa sayyidina Abubakar da Umar da Uthman. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa, ya ce arhamu ummati li ummati Abubakar. To wannan siyakin hadisin, cikin malamanmu na Najeriya waɗanda Allah ya yi mabaiwa da ɗaliban da ya zauna ya karantar da su a cikin wahala, babu kamar Malam Abubakar Saminaka.
Ina tsammanin duk wanda ke halartar majalisar nan akai akai nikan ambaci Malam Saminaka da Malam Madu. Shi Malam Madu abokina na, malam malamin mu na. Shi Malam Madu lokacin in aka ba mu baiti haka muke zuwa ya karanta ajazul baiti in karanta sadarul baiti. Yana wa za'irati ka annabi ha haya, yana wa laysa tazuru illa fi zalami. Haka muka rayu a ƙarƙashin malam, malam ya addabar da mu. Kuma malam, abinda nake so in ƙara tunatar da kai, kai ma Allah godiya. Ina da yaƙini har ga Allah duk muka zauna majalisi muka yi karatu kana da kamishin da Ubangiji zai baka. Dagewar da kai mu yi karatu wallahi ka yi mana duk abin da ya kamata. Kuma ba kowa na Allah ya ba wannan ba. Kuma har yanzu malam bai bari ba. Da yayi waya da kai zai ce ya ana nan ana karatu. Kuma gwargwado muna nan muna iya abin da, amma da irin wancan na jimawa a yi tashan kunu malam wallahi. Zuwa sai a malam ko ni yanzu matan na su nemi tambayoyi da yawa. Wallahi malam da Allah ka ji kan Nasiru mai raba don ya mutu ba. Idan malam ya zauna karatu tun da sahi har a zuhur ana ba da karatu. Kuma in aka zo lokaci in muka samu koko da kunu to an cimma gaya. Koko da kosai in muka sha shi kawai. Akwai ran da shi ya ce ka jama'a in mutum ya yi kuɗi bai sha koko da kosai ba an samu matsala. Lokacin iyakar imanin muke nan koko da kosai iyakar bakin kari. Da malam ya dawo sai na so mai koko ya ci kai na lajabi ka bani kasari akwai ne. Su malam a ƙara yi ma Allah godiya. A nan bayan mu muna tare da babanmu Alhaji Azika Halifa. Wallahi ina shan faɗin magana cikin karatu yanda kaga duk wani ɗalibi ko dai baka yi karatu ga malam ba to ɗalibi ne ya karantar da kai. A haka muke yanzu. So haka Alhaji Azika Halifa a dai koko ba wani majalisi na karatu wanda Halifa bai sai littafai ya kai wajen ba, wallahi babu shi. Ga malamai nan duk wanda ya san ya buɗe littafi ya yi karatu ko Raddul Azhani ko wani littafi, malam in baka mance ba muna cikin wahala. Akwai ran da ya kawo muna Rawa'iul Bayani tafsiri ayatul ahkam, kuma sai da ya je hakkotano ya sawo shi, kuma kuɗin da Sanin Roro ya bayar a sawo min ya sa su cikin littafi, ya ce a kawo min a sai ko sai a ci gaba da karatu. To wallahi muna roƙon Allah ya ƙara muku imani. Alhaji Isa Ibrahim mai mai muna tare da shi a wannan wajen. Alhaji Isa Ibrahim mai mai ta bakin Sayyidina Abubakar ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma nafa'ani malu ahadin kama nafa'ani malu Abubakar. Shi ɗaya ne ɗan siyasa ɗan ƙungiyar da birni da ƙauye muke shiga da su wajen wa'azi. Alhaji Saminu Lani shekaran jiya ko in ce sati biyu da suka wuce, mun je ware wajen karatu. Liman Aliyu Ladda Bunza ya yi nasiha ga 'yan siyasar wajen da kuma jagororin wajen, ya ce ku tashi tsaye a yi addu'a. Suka ba da shaida tun da Alhaji Saminu Lani ya bar lokal gamma ɗin an ka bar shiga da sunan da'awa. Shi yana can wara yake sanya muna mai, ya ɗaukan mana mota, ya ɗaukan mana abinci, mu shiga birni da ƙauye mu je mu yi da'awa. Kuma da ya dawo nan haka muke shi zaka shi a shugaban da'awa na Koko bisa local government. Duk inda za mu je da Alhaji Saminu Lani muke zuwa. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Alhaji Bala ɗan can shekaran jiya mun yi tafiya Nijar. Wata gwagwarmaya ma da aka yi wallahi ban san da ita ba. Shi yasa ina ma Alhaji Bala Malam Giron Argungun yana cewa malami ne ni a yayansa ne. Wallahi malam akwai ran da Alhaji Bala ya ce ya ba da mota a taiwa a tsamiya. Ana tsallake wajen ruwan nan sai mota ta kama da wuta. Ana faɗa mai sai ya taya wuri ya so wata ya kawo musu ya ce a dawo da wata. Wallahi can ya ce kai na zo gidanka mota zan nika so, ya ce ka ɗauka, ya ce a saye zan yi. Ya ce Alhaji Bala saye a sai suwa maka. Aka sai ya ce a kai don kai a ce masu wa'azin ba su dawo ba, a ce a ci gaba da wa'azi. Kuma wallahi aka maka lawa Alhaji Bala ya gaya mana ya ce yanzu duk inda za a ta yi wa'azi da shi za a yi. Ga Alhaji Muhammad Mai Gyaɗa. Alhaji Muhammadu Mai Gyaɗa yana cikin 'yan boko mu da suka yi ritaya kuma suna da mutunci. Nikan yawan karanta mai ba mu taɓa zuhita ba mu je birnin Kebbi mu je wata ma'aikata sai an sheko ana haba haba da Alhaji Muhammad. Wallahi malam ba mu taɓa zuwa birnin Kebbi muka dawo ba Sai wani ya ce kai kowa ya ritaya ina ganin ya canza ban da kai. Nace mai wallahi wannan tsaron gaskiya ne da riƙon sunnar Annabi, Allah ya taimake ka. Ko shekaran jiya duk muka ce sai an gaya muna wannan. Malam, ayyukan da suka yi ma addini ba a iya misali su.
Ba su misaltuwa sai dai ga Allah.
Ga babana nan Malam Abubakar Ladan. Shi Malam Ladan ban da abin da zan ce masa. Don in ka ganin tare da shi kaga abokina ne. In muka zauna karatu malami na ne, wani bi ma Alhaji Sama'ila na zuga ni. Sai ya ce ɗana na. Amma Alhaji Sama'ila na ka zuga. Don haka shehi ga kuma Alhaji Bello ɗan agaji. Alhaji Bello ɗan agaji na sha faɗi, Allah ya yi mai ƙira irin ta tirela, amma injimin jip aka yi masa. Wallahi malam, duk mai yawon da'awa da Alhaji Bello sai ya rena kai. Yanzu shekaran jiya da muka tai Alhaji Bala ɗan ce ya ce malam ya ce in za a sati biyu ka gaya mana sati biyu na za a yi. Duk ka tashi da'awa tare za mu tai, amma dai in sati biyu na gaya mana sati biyu za a yi. Ka ko so mu sati kwana biyu ka ce sai ka ƙara. Aka muke kwasa Alhaji Bello da sunan kwana guda, wallahi mu je mu yi sati ɗaya ba mu dawo ba.
Kuma wallahi bai gajiya.
Wallahi bai gajiya. Akramaka Allah, wa'annan ɗaliban ka ƙara yi musu addu'a. Ga babanmu nan Malam Yawale. Malam Yawale, Allah ya saka masa da alkhairi.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Wayannan ɗaliban malam yanzu ƙarawa za su yi don in Allah ya yarda. Muhadara da aka ce ta wata ko ƙarshen wata za ka shigo na kai kwana 3. Littafi za a sanyawa ya zamo daura ce ake yi shahariya. In Allah ya yarda malam, wannan abin da za mu kawo na kenan domin mu yi amfani da rayuwarka gabanin ka wuce ka mu in Allah ya yarda. Don na ga gefen ka gaba ɗaya ya yi bari malam. Don haka in Allah ya yarda malam haka za a yi in Allah ya yarda. Kuma aka maka Allah ka yi haƙuri, ba alfahari nake yi. Cikin almajiranka to Allah ya yi min abin da sauran bai yi musu ba. Banda majalisi ko ɗaya, ko majalisi guda banda wanda banda waɗanda ka iya karantar da shi, wallahi banda shi. Da ban nan kawai ko ban yi sanarwa ba ana karatu. Shekaran jiya za mu je Nijar, na mance ban faɗa ma kowa ba, amma ina wucewa sai ina ga Malam Usama na karatu. Malam Usama bai shigo nan ba ko? So malam ga sunan duk wani majalisi da ka sani babu dan gidan Alhaji na Allah mai doya. Babu majalisi guda.
Alhaji na Allah ya samu malami.
Kwarai ko malam. Don haka ba mu da majalisi guda da ba mu da masu iya karatu. Wani bi ma ina cikin karatu, ina cikin garin sai in ba su dama su.
Na yi haƙuri, wallahi Malam Ahmad ko kana nan ko ba ka ko wanda ya san ka ya sani. Ina faɗi duk cikin ɗaliban da mun ka wahala da su tsakani da Allah babu kamar Malam Ahmad. Babu lokacin da ban iya faɗin Ahmad ko ya ɓata min rai sai ya gyara shi. Amma wasu ko sun ɓata min rai sai dai in je in rasu haka. Wallahi wani abu da ban mantuwa, hajiya ma ta sani. Da zan biyo da hajiya mu biyo hanyar ga in ce ma Ahmad ga ni nan kai. Na rantse da Allah cikin motar da kowa sai ya riƙe mu motar kaza ya wuce da shi. Ina ganin mafi yawan kuma, amma alhamdulillah yanzu har ya zan almajiran Ahmad ɗin suke yi. Sai in biyo Ahmad ma bai sani ba su sai su sani, sai in kira. Za mu tashi da jama'a mu zo mu ƙungiyar mu ta wa'azi yanzu a je da za a ba mu kuɗin cin abinci. Amma in dai Ahmad na nan ko almajiran shi da an zo su kuma zai riƙe nashi kuɗi su karwa kowa abin da za a ci ga wannan irin wuce. Ai mala Allah ya saka ma ba kai kaza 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 kaza. Me ne in ce albarkacin karantarwa ne kuma ba ku son karatu. Ba ku so. Yana daga cikin abin da ya firgita ni taron da na gani shekaran jiya. Don wuce an yi majalisi ɗaya to na biyu bai cika. To da an kai majalisi na farko ya cika ya batse, da za a yi na biyu sai ya ninka na farkon. Mu ba mu da irin wannan. Kuma ba wani abu ba ne illa cikin ɗalibai na ban da irin Ahmad. Suna nan sun yi karatu mai zurfi, amma salo ya yi yawa. Salo, duk salon da za ka yi in ba irin wanda ke.
Ya fi shi kuɗi lokacin Nasiru Mera. To amma da ni da sauran ɗalibai irin su shi mutum ai sai na kawo zai zo ya dawo. Tarihin yana da yawa wallahi malam, wata rana kuma da dare in muka kama ba mu tashi sai ƙarfe 2 na dare. Kuma asuba na yi kuma ƙarfe 4 kuma ka gane su cikin gidan. Amma yanzu wani in ya ga ama ya yi ja haka sai ya ce ka gane su nan maciya amana kaza kaza, bai san wanda an kai ba. Na rantse da Allah, Allah shi an masa na gani. Ban iya yanke hukunci gaba, amma dai da wuya a dafa kaza a yas. Na san irin gwali-gwalin da Hamai ya sha ‘yan dole. Ana ta karatu a murza da shi, kuma ni ɗalibai na in kai karatu sai ka biya murza su nake. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu wani ya ce a murza shi ya yi irabi ko na balaga ko na gudu zai yi, sai ma ya ce ka wulaƙanta shi. Ko ba haka abin yake ba? Akwai wanda an tare da su wanda shi bai son da irabi, sai dai a yi mai karatun, a yi mai, a yi mai, a yi mai. Wannan kifin da ya samu yanzu da ya tashi karatu taɓa shi ake, kai ka san shi. Wallahi, wallahi a lokacin muna Argungu ne, ni dai in ba fata gada aka jiki na ban san abin da ya rage ba. Shi ma in ba fata ba da aka jiki ba ban san abin da ya rage ba. Shi kan shi Madu sai da yunwa ta kama shi, ina yawo da Ahmad ya ce nan har sai ya ce Madu ciwon tari ya kama shi, ne wallahi yunwa ta. Ko ba haka muka yi ba? Nace ni na san da in ya samu kiwo na ƙwarai ya Allah ya tafi wai. Ba haka an kai ba. To kada mutum shi wa Malam Ahmad wani ƙoƙari ga wallahi wallahi ba inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ka samu gani. Ni kullum abin da ka bata min rai, wato ɗalibin da ba ka ya yi wahala. To wahala ne kai da shi. Wallahi ko biya ba. Don haka kada wanda malami ne ya samu kunci yana cikin wadata. Kuma ka yi abin nan don neman yadda Allah, nasiha da kai maka. A ce yau Malam Ahmad Koko zai yi aure, na rantse da Allah in kun ka bari ya sai shadda ko ya biya sadaki ko ya kunya. Kuma wanga sammako da na ga kuna yi nan tashe gajiya ya zanna banza. Jiya na ga ɗan mutum Koko kamar tashin duniya. Da sahe kowa kowa da ƙunshi fafafafa, wasu su yi yamma, wasu su yi nan, wasu su yi nan, motoci har rigaggen to aka ta cika wannan ta cika a yi don Allah ce wallahi babu yi. Kuma duk 'yan kasuwa na babu ɗan dambe ko ɗan kokowa ciki, duk bi ɗaza. Wallahi wallahi ku riƙe martaba malami. Wallahi wallahi ku riƙe martabar da'awa ga ta sunna. Ku ba 'yan bid'a ba ne, ku ba 'yan ta'adda ba ne. Ku tabbatar da kun yi abin da Allah subhanahu wata'ala zai kara mu da'awar ku albarka. Allah ya saka muku da alkhairi, wannan ne mutunci.
Shehi, Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya ƙara rufa asiri. Wato in Allah ya yarda nan za mu zauna, nan za mu tsaya in Allah ya yarda, sai muhadara ta gaba da malam zai gabatar in Allah ya yarda. Shin magana zuwa zuru nan?
Yaushe?
Gobe da safe.
Magana zuwa ya wuri.
Yawan tashi kasa lokaci.
To ban ƙi zuwa Zuru ba ai. A ni dai kamar wanda kace a tsaya na alhamdulillah. Amma dai yana son a tanada littattafai na karatu.
Insha Allah malam.
Ni na hida son a buɗe littattafai a girka ɗalibai.
Insha Allah.
Kamar wanda ka san shi ne tsari.
Insha Allah.
Kuma shi ne kan riƙe ga suna Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana fitilu. Yau don yanzu yanzu na faɗi na mutu ba abin da zai rage nawa. Ina da waya alhamdulillah. To kaga kamar yanzu ce ma ina da wata ƴar buƙata gida. Na so in je gida yau in Allah subhanahu wata'ala ya ba da iko. Idan har tafiya tana nan gobe tun da sai kare ta faɗa. Sai mu je. Ban ki ba. Amma dai a yi haƙuri saboda wallahi wata riga ne an da haske cikin kaya na.
Shi in dai riga ta yi shi wannan yana ɗinga ma riga.
Ba a da ba bari sai ya dawo.
A bari dai a yara haka.
Wato ai yanzu Alhaji Bala ya ce a bari ya ce gida, yana yiwa riga ba wadda aka ɗinka ba ce. Sai Allah ya saka da alkhairi. Ka san wannan wa'azin da malam ke waɗi, an haɗa malamai Izala da Jos da kowa, sai an ka gabatar da Malam Bello baya aka ce zai karatu kan tauhidi, sai ce a sa a mako ku shi karatu. Ina fara sai an ce kai ma malamin nan magana. To dama sakataren muna tashi lasifika, ya ce yaro ka bi a hankali, wa'azin gana mu game game na. Da haka in Allah ya yarda na za mu dakata. Malam ya wali ka zo kai mana addu'a.